أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأحد مني لزيارتكم. Masu kallonmu masu daraja, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Hasken Shari'a. Kamar yadda kuka sani, babban bakonmu a cikin shiri shine Sheikh Ammar Almakki, kuma Allah ta'ala ya ba malam dama halartu. Akar makalla, assalamu alaikum.
Rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To akar makalla, jiya da yake kun fara bayani akan cewa kowane mutum a cikin shi akwai Ashura, kuma kowace rana mutum ya samu kanshi wannan ranar Ashura ne, kuma duk gurin da ya samu kanshi a wannan guri Karbala ne. To ko ya za ku fassara mana waɗannan maganganun? Bismillah ku.
Na'am, insha Allah. To a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala ashabil Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashabil Husayn alladhina badhalu muhajahum duna al-Husayn alayhi salam. To barkanmu da warhaka Malam Mustafa. Tukuna kafin mu je wannan ma'araka ɗin ko wannan fagen fama da yake a cikin rayukan mutane. Duk fagen faman da yake a waje in ikasi ne da muka faɗa na fagen faman cikin mutane.
Na cikin zuciya.
To da yake jiya munasabar ranar kisan gilla ne, bisa sai muka ɗauki huɗubar Imam Hussein da muna ɗan ta farko da ya yi, saboda duk mai hankali kafin mu zama mu yanzu muna magana muna tahlil ɗin me yake faruwa ko muna tatbiq ɗin wannan abin da ya faru nan fagen fama wannan abin da ya faru a Karbala, amma tatbiq ɗinsa akan mutum. Bari mu shaurari shi mai wannan qadiyya ɗin kansa, wanda wannan kes ɗin nasa ne.
Al-Imam Hussein,
Ya aka yi shi, me ya faɗa, me ya magana, duk wata fasaha da za mu yi ko kuma za mu faɗa ba za mu wuce shi ba. Sai da sai mu gama huɗubar sannan sai mu dawo wannan mu tambayar ta kan insha Allah.
tambayar na
Mun kai mun riski wannan marhala ɗin inda Shimr ya bashi amsa. Kowa ya yi shiru ya kasa ba da amsa. Shimr shi yake ba da amsa. Inda ya ce shi yana bautan Allah akan harafi ɗaya ne in ya san abin da yake faɗa. Shine kuma muka ce Habib ibn Muzahir ya mashi amsa, ya ce kana lalle kai kana bauta Allah akan harafi 70, ba ma harafi ɗaya ba. Harafi 70 ne, kuma da tabbas baka fahimtar magana da Imam Hussein yake faɗa.
maganar
Kana da gaskiya baka fahimta, saboda qad taba Allahu ala qalbika, saboda Allah ya dashe zuciyarka. A dashewar zuciya ɗaya da muhimmanci mu tsaya nan wurin. Dashewar zuciya misalinsa nake so in samarwa kanmu. Misali urfi wanda ya ɗan fi kusa-kusa kamar fitilun mota. Mota ta tafiya cikin daji, daji mai duhu, mai bishiyoyi da itace da ramuka da koguna da waye ga sunan dai tafkuna daban-daban, abubuwa daban-daban, wanda a mota a irin wannan daji din da bata da hanyar, ba hanya ce ba wanda a shimfiɗaɗɗiya ba, yau ba hanya ce wanda aka yi a gyara ta ba, aka ko aka baita ta gargara ko kuma aka maida ta kwalta, a cikin daji ne wanda dole kai zaka dinga ta kaucewa itace, ka ta kaucewa ƙaya, ka ta kaucewa ramuka, wurin da ya dace da wurin bai dace ba, da magudanar ruwa da shauransu, kai zaka dinga kaucewa. Kuma a daren da ba hasken wata, haka a nan kana buƙatar fitilarka
sosai.
Inda kana buƙatar injin da yake motsa wannan mota ɗin, ya zama to kana da cikakken totur, kana da cikakken fetur, ko kuma da man ka dai kana da cikakken mai da wanda zai kuma in mota ma wanda wani irin, ko da wani irin mai take amfani da shi kana buƙatar wannan guda biyu.
sosai,
Sai a ce fitilun sun mutu, injin ma mansa ya ƙare.
Wannan tahiyan ko ba za ta yi ba.
Akwai magana tafiya?
Ba maganan tafiya.
Misali ne mafi kusa da wannan. Mutuwar zuciya tana kama da wannan.
Na'am.
Mutum mansa na injinsa ya ƙare,
Mhm.
kuma shi ya yi sanadiyar ƙarar da shi, tunda ana ce masa ya kiyaye shi kuma sai yake ta zubar da shi.
Na'am.
A ce ka kiyaye wannan man naka saboda ya riskar da kai wajen wannan daji ɗin.
Na'am. Sosai.
Ka gane? Sai ya ɗauki wannan man ya ta sawa kan itace yana kunna kawai saboda ya kunna haske hakan nan kawai.
Na'am.
Da salwantar da mansa da gangan.
Mhm.
A ce a'a, in ka bar shi zai fitar da kai daga cikin wannan daji ɗin.
Na'am.
Kada ka hallakar da shi a wani abu da ba shi da amfani, a wani mahallin da bai dace ba, ko ba shi da wata fa'ida a gare ka.
Mhm. Na'am.
Sai ya sanadiyar ƙariya wannan man. Da ya sanadiyar wannan ƙariya wannan man, har inji baya juyawa, dole batiri shi kuma shi ma zai mutu.
Sosai.
Saboda fitilu su ma za su mutu.
Mhm.
Sai mutum ya tsaya. Duk yanda aka yi da shi, ko yana son ya motsa ɗin a ransa, babu damar ya motsa.
Na'am.
Haka ba. A wannan yaƙin da yake tsakanin son rai da hankali, irin wannan ne.
Mhm.
Ɗaya in ya saranda, in ɗaya ya yadda ya haƙura ya so, to ya sallama wa ɗan uwansa, to fa da wahala kuma ya ƙwato kansa.
Mhm. Sosan gaske. Zai maida shi bawan shi ne.
Tunda mutum yawwa, na gode maka. Kaga ya zaɓi bauta da zaɓin kansa.
Mm, zai sosai.
Shi ko bawa ba shi da ikon kansa, balantana wani abu nasa.
Na'am. Sosan gaske.
Shi ko wanda zai mallake ka,
Mhm.
ba wata wauta da haukar da za ta sa ya 'yanta ka kyauta hakan nan.
Sosai.
Don mai daman ya bautar da kai?
Saboda ya ribanci.
Yawwa, ya dabanci aikinka.
Mhm, mhm, mhm.
Saboda ba wani dalilin da zai zo a ce masa ya 'yanta ka. Yanda shaiɗan yake ƙoƙarin ribartar mutum, to kuma ba wani dalilin da zai sa shi ya tausaya ya ce wannan na riga na bautar da shi shekara 20 ko 30, ya isa haka,
Na'am. Mm. Bar in ƙyale shi. Mhm. Sai in mutum shi da kanshi ya motsa ya 'yanta kanshi.
bari in tausaya masa. Yawwa, sai dai ka 'yanto kanka.
Na'am.
In kana da zuciyar da za ka 'yanto kanka ɗin, in kana da man injin da ka rage wa kanka wanda za ka iya kunna shi ka 'yanto kanka ka fito daga cikin wannan daji ɗin.
Na'am. Sosai.
Amma in ka riga ka sallama har man ka ya ƙare, to ko kana son fitowa ɗin ba za ka iya ba.
Mhm. Sosai.
Saboda ba ka da mataimakan da za su taimaka maka a wurin fitowa ɗin.
Sosai.
Ba ka da na'urar da za ta taimaka maka wurin fitowa ɗin.
Mhm.
Kuma kai da jikinka baka isa ba.
Na'am.
Ya riga ka sa shi ya yi rauni, baya iya abin da ake ce masa muƙawama.
Na'am.
Saboda haka duk ƙaramar cuta in ta zo ta same shi, ƙara raunana shi take yi.
Mm.
Kana gani kana ji. Kamar mafarkin da ake yin sa ido biyu ɗin nan. Na ake ce masa dannau.
Na'am. Sosai.
Mutum yana ji yana gani ga abu ya danne shi, ya kasa motsi, ya kasa magana. Ya so ya magana abu ya kuma kasa kato kansa.
Na'am. Kuma ya kasa ƙwato kanshi. Na'am.
Abin da yake faruwa mutuwar zuciya kenan.
Mhm.
Zuciya in ta kai wannan marhalar ta mutu, shine ake cewa a tsakanin wannan yaƙi ɗin da yake cikin ran mutum.
Mhm.
A wannan yaƙin tsakanin hankali
Na'am.
da sha'awa da fushi, wannan ɓangaren biyun da suke yaƙi, kada ka yadda ka gaza.
Na'am. Mhm.
In ka gaza, yaƙin kullum ne yana nan. Wani abu da mutane wasu ba sa fahimta, shi mutum ɗauka yake in ya koma gefe ya zamna lafiya, yawa ya nemi abincinsa, cinsa da shansa da shauransu, ina ruwansa da rigimar manya.
Na'am. Shi kenan ya ƙare. Na'am, ya huta. Mhm, mhm.
Giwa da giwa da giwa ake karo.
Na'am. To me na mage ko na ɓera ya zo cikin rigima?
Yawwa, ko na shi zai zo shi zai shi ya koma gefe ya zauna, salamu ƙaulan min rabbir rahim.
Mhm.
Haka mutane suka ɗauki abin. Alhalin fassarar ɗan adam a wannan rayuwar duniya ba haka ba ne ba.
Mhm.
Ba giwa da giwa ba ne, ko wata da wata ne, ko rana da rana suke karo da ruwanka a ciki.
Sosai.
Wani lokacin ba dole sai ka yi karo fiziki ba da wannan jiki ɗin ba.
Na'am.
Asalan ma daman faɗin jiki a cikin tarihin tafiyar mutum a wani ɗan lokaci kaɗan ake samunsa.
Na'am.
Na wani ɗan lokaci ne yanzu za a.
Gwabzawa ta jiki da jiki wasu mintuna ne,
Mhm.
in ya yawa wasu awowi ne.
Na'am.
A cikin shekarun da Allah ya baka, in kana da shekara 40, 50, 60, 70, tsawon duk wannan shekaru ɗin, a duk shekara akwai kwana 365 ɗin, duk wannan
Cikin ma'araka kake.
ka gane kana cikin wani yaƙi, amma ba na fiziki ba ne ba.
Na'am.
Fizikin cikinsa kaɗan ne,
Na'am.
kaɗan ne,
Wanda da za a tattara awoyin gaba ɗaya ba za su wuce sati ɗaya ba a shekara.
ba su wuce sam, ba su wuce.
Ba za, in ma sun kai ɗin.
In sun kai ma
Mhm.
mafi yawan. Sai a cikin awa 24 ma, an kalli wajen awa nawa kana bacci, wajen kusan awa 8
To, awa 8 mutum yana barci.
aƙallan ta kenan.
Wala Allah ma in ya je ɗan yi ɗan motsin da zai yi, zai zo ya huta na minti 30, awa ɗaya.
To
An ƙara ɗebe su.
a irin ma mutanenmu, irin al'adun mutanenmu ma, an ka ɗauki hira da suke a daba kawai,
Sosai. Mm.
banda awa 8 na bacci ɗin, hira kawai da za su zauna a tayi a daba hakan nan,
Hiran da za a zo a yi zaune. A zo a ɗeko gyaɗa, ana ƙwantan gyaɗa, ana wannan, sai a yi awa 2, awa 3, ba wani fa'ida fa, wannan lokutan an yi asaransu.
yawwa, ana wata tatsuniyar banza da wofi sama da haka ma, kuma wasu musun banza da wofi ake.
Mm.
Na ce maka a'a, ka ce min shi kenan, duk na ce ka ce ne,
Mm.
ba wani abu.
In ƙulta ƙultu.
Shi ne kawai kulta kultu ne, ka ce na ce ne kawai, ba wani abu ta fa'ida a cikin al'amuran.
Mhm.
A cikin wannan awa 24 ɗin, awon da yake ba wa karatu, in mai ƙoƙari ne ya yi awa 4 yana karatu.
Bai iyawa. Mm. Ba kowane ba ne cikin mutanenmu zai iya ba awa 4 na karatu.
A cikin 24 ya ba da awa 4 na karatu.
Na'am.
Ka gane?
Mhm.
Shauran kuma zai ba da kusan awa 8 na aikin lebura, na ƙwadugonsa.
Na'am.
In a ofis yake, in a gona yake, in a kasuwarsa yake, aƙalla zai ci awa 8 yana wannan kasuwa ɗin.
Mhm.
Wannan aƙallan lissafi ne. In dai ɗan kasuwan ɗan kasuwan ne, ya fi awa 8.
Na'am.
Ba mai yake awa 14 yana kasuwa.
Bara ko gida ya zo ya kwanta, ba kwantawa ba ne, zai dinga lissahin ya nawa suka shigo, nawa suka hita, wane ne wane.
Ka gane?
Mhm.
Tun da aka waye gari in ya tashi zai tafi a guje kasuwa ko kuma gona.
Sosai.
In ya dawo, ya dawo magariba.
Mhm. Amma su saurin dawowan kenan.
Wannan masu saurin dawowa kenan, ya dawo magariba. Ba mai zama a kasuwarsa ba ne har ƙarfe 12 ba. Ƙarshen ta da rana ne zai ɗan ware wata awa 2 ko 3, ya tafi ya ɗan kwanta ya bacci, ya ci abinci, ya ɗan yi bacci, ya ɗan kwanta ya huta, sannan ya dawo kan aiki.
Mhm.
Awa 8 bacci, awa 16 aiki. In ya yi ƙoƙari awa 1 ko 2 karatu. In mai karatun ne kenan.
Na'am.
In za ka yi lissafi, duk awowinsa suna cikin shi.
Sosai.
Wani abu wanda yake ba raya ruhinsa ba ne ba, ba ƙaruwar ransa ba ne ba, ƙaruwar jikinsa ne kawai.
Mhm. Na'am. Na'am.
Wannan faɗan da yake tsakanin san ransa da hankalinsa, shi yanzu bai mai da hankali a kansa ba.
Mhm. Na'am.
Shi a wani wurin magani ke shi yanzu ya ci nasara tunda ya yi arziki, ya ɗan arzikinsa, ya ɗan rufin asirinsa, ya dawo shi yanzu a nan
Na'am. Babban nasarar shi kenan.
babban nasara. Sam ya manta da wannan yaƙin. Alhalin shi wannan yaƙi ɗin baya ƙarewa, a tsaye ake a kan ƙafa. Ka gane? Wannan shine fassarar da ba sa iya gane cewa a duniya sijinul mu'min
Na'am. Na'am.
wa jannatul kafir.
Na'am.
Mumini har da yaushe shi ya san yana fagen fama. Wanda yake ko cikin fagen fama ga shi nan ga abokin gaba a nan gabanmu, abokin adawa, ina wannan rubutu.
To ba hutu gare shi. Ba hutu.
Ya san ko na sakan ɗaya ya gafala, wani harsashi zai iya ɗibansa,
To zai ribance wancan sosan gaske.
wata kibiya, wani mashi, wani takobi, wata adda za ta iya masa ɓarna in ya gafala na sakan.
Mm. Wadda alladhina kafaru law taghfiluna an aslihatakum wa amti'atikum fayamiluna alaikum mailatan wahida.
Aslihatukum mailatan yawa, saboda khudhu hidrakum,
Mm.
ku yi taka tsantsan.
To wannan sai wannan ayan sai mutanenmu suna kallonta kawai sai in kana bakin fama, wuta da takubba da wane ne.
Sai lokacin fafatawa kawai. Kullum kawai gari ka buɗe idon ka san kanka baka mutu ba, kana cikin wannan fagen fama ɗin, kana cikinsa.
Mhm. Na ma'arakan. Na'am.
Kuma a kowanne sakan da kowace daƙiƙa da kowace sa'a, imma an ci nasara akan kan mai ka ci nasara, ba magana hutu.
Tabbas. Kuma mutum ya bincike kai, ko dai ya rinjayi shaiɗan da zuciyar shi, ko kuma ta rinjaye shi.
Ba maganar hutu. Ko an rinjaye shi, Duk ganin da yake shi yanzu yana cikin zaman lafiya, ba wani abin da ke faruwa. Ya ce maka jikinka ka duba, jikinka ka kalla, kalli ranka ga ina take.
Lokacinka kuma.
Yawwa, kalli ranka a dan wannan lokaci din, ranka tana ina?
Abin da ya ka zo duniya da na'am.
Da Imam Hussein zai kira a wannan lokaci din, me zaka ci?
Salamullahi alal Hussein.
Da za a kira ka wannan lokacin, me zaka ci?
Sosai.
Daidai wannan time din da za a kira ka a ce.
Mutum zai kasance cikin waɗannan zaɓaɓɓun gwarazan da Imam Hussein ya.
Yawwa, saboda akwai wanda ya kira su din, ya ce wane ka bi ni ka rabauta, ka yi kaza kaza kaza, an san shi sunansa mutumin. Sai ya ce an Husaini, gaskiya ni ba zan iya amsa kiran ka ba in je in tsaya in yaƙi da kai, amma dai da yake kai jikan manzo ne kuma dai ba zan barka haka nan ba. Ga doki na, wannan doki din masha Allah, in dai wajen gudu da sukuwa ne, ba wanda na arce masa a guje ne ne ya same ni, ba wanda ya isa ya same ka da wannan.
Ya yadda dabba shi ta rabauta, shi ba zai
Ko ba ka ba? Kuma ga takobi na, wannan takobi din karfinsa iya da kyau, ba wanda za ka sara da shi ya samu lafiya. Ga wa'annan ka ɗauke su. Kaga tunaninsa shi wannan tunani ne na gudun jiki, tunani ne yauwa na gangar jiki.
Gangar jikin kawai.
Har yanzu ina wannan tunanin na area dabba. Ka gane shi bai san ma kiran yan Husaini me yake nufi da shi ba.
Sosai.
Shi sai yake ga abin da zai taimaka maka shi ka arce a mutumin da ya taso tun daga Madina ya tafi Makka, daga Makka ya taso ya zo kansa Karbala, ka ce masa ya arce ya hau dokin ka mai gudu ya manne a guje, ya gudu daga jikinsa. Wani irin tunani yake kai? Shi bai san ma inda aka samu gaba ke da san baya suke daban, shi a irin wa'annan su inda suke daban.
Shi su kullum bai tare da a duniyan da su Imam Hussein suke shi daban ne sosai.
Shi ne sai ka ce masa wane, ina kiran ka saboda ka tsira, ina neman tsiranka, cewa ka arce ka guje wa shaiɗan, ranka ta arce ta guje wa san rai, ka tsira da ranka, ina kiran ka ka tsira, kana cewa ka za ka ban doki wanda zan gudu da shi. Ni me nake magana, kai me nake magana?
Wallahi.
Ina neman tsirarka na lahirarka, tsirarka ta ƙarshe, wanda ita ce sanadiyar zamanka a wannan bayan ƙasa ɗin.
Kuma shi ne abin fatan duk wani mai hankali.
Shi ne mafitarka, yawwa, mafitarka nake nema ta ƙarshe.
Na'am.
Sai kuma kana neman ka ban doki mai gudu?
To fa.
Ni da na zo zan raya al'umma, zan zo raya zucikan da suka mutu, ni zan ceci rayukan da za su tafi jahannama, ina sai in cece su daga jahannama in kai su aljanna. Kai kuma kana ba abin da zai ceci jikina daga wannan gurin?
Na'am.
Me nake magana, me kake magana? Sai na ce shi dai abin da zai iya yi kenan.
Na'am.
Kaga mutuwar zuciya har takan kawo dakushewar ƙwaƙwalwa.
Ya Allah.
Ga zuciya ta mutu, to fitilun kwakwalwar ma su ma sun mutu, tunda injin ya jima baya aiki, batirin ma ya dashe.
Ba sa aiki yanzu.
Shikenan, ita su wannan hasken ma da yake wanda Allah ya bashi shi ma ya dashe, baya gani. Kawai abin da yake idrakinsa jikinsa kawai.
Na'am. Ita dai gangar jikin dai.
Kawai shi ita ke idraki, ita ce gaba, ita ce baya, ita ce al'awwal wal akhir wal zahir wal batin, ita ce komai a wurinsa.
La gair. Zancen ya yi tunanin akwai kaza, akwai kaza.
Maslaha ce wannan jikin ne, in cutarwa ne wannan jikin ne. Kawai an manta da cewa wannan na'ura ce, wancan ruhin shi ne ake so a cece shi ta hanyar wannan mota ɗin.
Asali.
Yasa ake kiyaye motar ba don ita kan kanta ba ake kiyaye ta ba,
Na'am.
don tsirar jiki ta hanyar ta. Shi kuma sai yake ta ƙoƙarin kare mota ɗin. A to jikinka zai hallaka, asalinka kai ɗin zaka hallaka, A shi wannan ba shi ba ne ba. Muhimmin motar ka ta wani abu ya same ta. Malam, motar ka kai ne motar, ba motar ce kai ba.
Sosai.
Wata ba ta da wani ma'ana in kai babu kai, kuma ba ta da wani amfani in kai ka hallaka.
Tabbas.
A san motar da ake ita.
Na'am.
Saboda haka sijinul mu'min din ba sa fahimtar shi. Ina ko ke sijinul mu'min?
Gaskiya ne.
Gani yanzu ina cikin yanci na, ina rayuwata na morewa.
In je inda na ga dama.
Ina zuwa inda na ga dama. Za a ci hadisi ya ce wai zaman duniya kurkuku ne a gare ni. A ina kurkuku yake? Ba wanda ya ɗaure jikina. Ya manta shi yanzu ya zama bawa. Bawan wasu abubuwa shi na shiririta ma.
Sosai.
Wa ra'aita mattakhadha
Ilahahu hawahu fa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala bathrihi gishawa faman yahdihi min ba'dillah.
ala ilmin. Wannan madalla. Na gode malam. Alaramma. Ya mai da Allahnsa san ransa.
Fa adallahu Allahu ala ilm.
Allah ya batar da shi amma ya sani akan basira, yana gani yana ji abin da Imam Hussein ya da wa'annan.
Akan Salamullahi ala al-Husayn.
Suna gani suna ji, sun bata, sun san kuma sun bata. Batan bai isa ba sai khatamallahu ala qalbi.
Ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basrihi gishawa.
An rufe kunne baya ji. Zuciyar ba ta tausayi. Aikinta tausayi ne zuciya. Tausayawa kanta, tausayawa wani. Wannan ta daina.
An tada ta daga aikinta.
Ta tashi daga aiki. Idan samma na basira, ba idan wannan na gani ba. Tunda la ta'mal inna la ta'mal innama ta'mal lati fi sudur.
Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur.
Wannan idan zuciyar ma, tunda ba kowane lokaci aka ci ido ana nufin wannan idan ba ne ba. Wannan idan na zuciyar ma shi ma ya dashi, baya aiki.
Allah.
Ka duba ga ayar, ka yi tarkibinta akan wa'annan.
Wallahi Maulana, da mutum ya ɗauko ya kalli ayoyi irin kallon basira, ya ɗauko al'umman ya aza su shiga sun yi macin.
Sun macin. Allah ya halakar da su suna gani suna ji, amma zaɓen kansu. Ba ana nufin Allah ya halakar da su shi ya tura zuwa halaka ba, a'a.
Tun daga Imam Hussein ya musu huɗuba.
Ma'ana suna gani suna ji, Allah ya rabu da su.
Na wannan daidai maganan da muka yi jiya kenan.
Yawa.
Liyahya man hayya an bayyana man halaka an bayyana.
Man hayya an bayyanatin wa ya halaka bayyanata.
Imam Hussein ya yi musu hannunka mai sanda domin su zamanto ala ilimin.
Ala ilmin. To yau muna so mu ga me ya hana su.
Ya Rasulullah.
Abin da ya hana su, takhadha ilahahu hawahu.
Hawahu.
Yaushe sai zamar da san ransa shine Allahnsa? Lokacin da san ran tafi shi ƙarfi.
Na'am.
Sai ya durƙusa ya raka'a ya sujada a gabanta, sai abin da take so zai yi. Ya bautar kansa da kansa. Shi yasa muka ce ba wanda aka isa a cusa masa aƙida, babu shi. A cusa maka aƙida hakan nan kawai ka ɗauka, babu. Sai dai kai ka sauko ka bautar da kanka, ka mai da kanka bawan wannan ɗin da san da zaɓin kanka.
Na'am.
Ba wanda ya tilasta maka.
Na'am.
Na akan iya yaudarar ka. Wannan yaudara ɗin ma kai ne sanadiyarta.
Sosai. Saboda mutum bai aiki da ƙwaƙwalwan shi ba ne.
Yawwa, saboda kai ba ka son abin da zai canza ma ƙwaƙwalwa. Ba ka son yin tunani. Ka fi so a baka shi a shirye. Wato sai dai kai ka shaurari mimbari ko ka shaurari huɗubar juma'a ko ka shaurari malam wane yana cewa.
Na'am.
Malam, abin da malam wane ɗin ya ce, abin da aka faɗa a mimbari ɗin, abin da aka yi, menene gaskiyarsa? Ka yi tunani a kansa. A shi baya tunani. Ya isa kawai a ce masa wane ya ce, shi kenan.
Ba dai wane ne ya ce ba shi ke.
Ba wane ya ce ba, to an gama. Wane da ya ce cayi shi Allah ne?
Kuma lam yakun wahayun munzal. Ba wani wahayi ba ne.
Yana maka naƙalun ne. Naƙalin wahayi yake maka, inda gaske ɗin ma yake.
In ma ta tabbata.
In ta tabbata, wa zai gane cewa abin da yake faɗin daidai ne? Wannan aqlan nazari nakan da Allah ya baka da yake bambanta alhasan wal qabih.
Na'am.
Wannan aqlal amali naka wanda yake bambanta wannan alfi'lul alhasan wal fi'l al qabih.
Na'am.
Wato yakan bambance as-sidq wal kadhb min al aqwal Wal hasanu wal qabihu min al af'al.
Mhm.
Hankalinka ne wannan.
Mhm, mhm.
La taqfu ma laysa laka bihi ilm.
Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika anhu mas'ul.
Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kai ne abin tambaya. Kai ne Allah ya kallafa, ba wani ba. Mai maka hannu mai sanda, hannunka mai sanda yake maka, ba caya maka ni na faɗa maka zunzurutun gaskiya ba ne ba.
Na'am.
Ina ce ma ga gaskiya can.
Sosai.
Ni ma binta nake yi.
Na'am.
Imam Hussein yana ce masa ina ƙoƙarin cetar ka, kana ban doki da takobi. Iya fahimtarsa shi.
Shi kawai abin da ya fahimta a saƙon.
Shi a rayuwarsa kawai a kare gangan jiki ake yi. Kuma Imam Hussein, kana kira na abin da zai sa gangan jikin ta cika cikin hatsari. Kana kira na zuwa mutuwa ne.
Shi kuma bai shirye ta ba.
Ka gane? Ni ana fahimta ɗin kai kiran da kake mun kiran kira na zuwa mutuwa. Ni kuma ni ne ma yanzu na fi kama fahimta. Ni ne na fi tausayin kama ni yanzu. Ni kuma ina baka doki na mai bala'in gudu. Ni ne yanzu nake neman cetonka. Kaga ayat ta juya? Yawwa, ayat ta juya. Ni ne nake da cetonka.
Za ka ga al'ummar mu fa mafi yawancin lokaci haka ne. Kai kana son sai ce a kai baka ma gane ba ne.
Kana neman cetonsa. Yawwa. Kai baka sani ba. Kamar mufsidi a bayan ƙasa. An ce musu la tufsidu fil ardi. Qalu inna ma nahnu muslihun baba maulana.
Inna ma nahnu muslihun.
Mu masu gyara ne, ne zaka tace mu ne masu barna? Mu ne masu gyara.
To malam, da yake ana ce mana lokacin hutu ya insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya kayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a cikin shirinmu na Hasken Shari'a. To malam, kuna fassara mana su waɗannan mutanen da su kawai bakin wannan batan da Allah ta wannan batan da suka yi, Allah ta'ala ya batar da su ne akan masaniyansu.
Su suka batar da kansu.
Na'am.
Allah kawai ya so hakan ya faru ne kawai, ya dage ya bar mutum ya ban ya shine wannan ya so.
Ya ba su zaɓi da kansu.
Ya so ya ba mutum zaɓin kansa ne.
Na'am. Sosai.
Don ana fassara ya so kamar an ya yi ijbarin mutane su yi haka.
Ya
To shi ne ya batar da mutum zuwa kaɗan. A'a, ya so bi ma'ana ya so ya barka ka yi da zaɓin kanka.
Sosai.
Shi ne sai ka zaɓi kanka, sai ka zaɓi ɓata. Da ka zaɓi ɓata ɗin, shi sai ya barka.
Wa hadainahu najdain.
Yawa. Nafsun wa sawa fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man wa qad khaba.
Zakkaha. Man dassaha.
Kai kaga dama. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Falyakfur.
Inna al-insana li rabbih lakanud. Amma kuma waye shaida? Innahu ala dhalika la shahid.
Zalika la shahid.
Bal al-insanu ala nafsihi basira.
Basira walau alqa ma'azira.
Walau alqa ma'az. Ko da zai kawo wasu kwane-kwane da wasu uzuri, ƙarya yake kansa ya sani.
Shi kan shi da zuciyan shi ya san cewa
San kawai shirye ta yake. Shi ya zaɓi wannan.
Na'am.
Laysa Allah bi dhallamin
Lil abid.
Allah da wannan. Sai kasu mana wannan tafsirin ta tarjama ta Jabr. So sai ya ce qad taba Allahu ala qalbika. Sai ta daidai kalla barrana ala qulubihim
Ma kanu yaksibun.
kalla innahum an rabbihim yawma idhin mahjubun.
Bihim yawma la mahjubun.
Zai kai wannan zuciya in ta mutu takan kai wannan marhalar ta hijabi. Ko da za ka mutum wa'azi dubu, zai kai marhalar da ba fahimtar me yake cewa. Shimir ya kai wannan marhalar. Ya so ya ce Imam Hussein ne baya fahimtar abin da yake cewa. Habib ibn Muzahir ce lalle kai ne baka san baka fahimtar me yake cewa.
Wa ma tughni al-ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun.
Yawwa. Yanda ayat da kan ta dazu zai ce faman yahdihi ba'da Allah, tunda shi
Faman yahdihim min ba'dillah afala tazakkarun.
babu shikenan ya riga kai wannan masala. ثم قال لهم الحسين عليه السلام فإن كنتم في شك من هذا أفتشكون أني ابن بنت نبيكم؟
Kalla.
فوالله ما بين المشرق والمغرب ابن بنت نبي غيري فيكم ولا في غيركم. ويحكم تردنكم أتطلبوني بقتيل منكم قتلته أو مال لكم أستهلكته أو بقصاص جراحة.
Na'am.
Akwai wanda na masa ji musu ciwo ya so ya ɗauki fansarsa.
Na'am.
Ha? Fa akhadhu la yukallimunahu. Wannan shi ne ke so ya riska. Kowa sai tsit ba mai bashi amsa. Ƙarshen bauta kenan.
Yanzu ita wannan hankalinsu ya fahimci Imam Hussein, amma dai wannan kuwa ghadabiyya da wancan shahawiya ta zo ta yi
Sun yi shiru suna shirya ta gama da su, kuma suna gani suna ji. In ka zo yaƙi dole ka zama to akwai wata kan gaskiya da kake motsi a kanta. Aƙalla za ka nema wa kanka wannan gaskiyar ko babu ita, saboda ita ran mutum ba ta motsawa ta yi aiki ba tare da ta ayyana ba ta hanyar kowa shahawiya ɗinta cewa wannan kamala ce.
Sosai.
Mutum baya yin abu hakan nan kamar wasan yaro, kamar wasan yara.
Sosai.
Mutum mai hankali baya wannan.
Duk sanda zai motsa wato akwai wani matsayi da ya ba abun.
Duk inda haga mutum ya motsa akwai dalilin da ya sa shi ya motsa.
Sosai.
Imam Ali yake cewa Kumail Ibn Ziyad a wata nasiha da yake masa ta akhlaq, sai ya ce masa, Kumail, ka sani a duk wani motsi naka da za ka yi kana buƙatar sani.
Na'am.
Duk motsi da za ka yi, motsi kawai haka da za ka yi, in dai za ka yi shi hankalinka yana tare da kai, to za ka yi shi da dalili ne, za ka yi shi da sani ne.
Na'am.
Wannan shi dalili, da ilimi za ka yi shi.
Sosai.
Saboda haka mutum yana motsi kan abu guda biyu ne. In ma ya gano kamalar da ba shi da ita, to zai motsi saboda ya samo wa kansa wannan kamalar da ya rasa.
Ya kai gare ta. Na'am.
Ka gane? Tahsilu kamalin mafqud.
Na'am.
Wannan shine haraka ta farko. Haraka ta motsi ta biyu kuma da yake yi, za ga yana kakkarewa, to yana ƙoƙarin kare wata kamala ce da yake da ita kada ya asararta.
Na'am.
Ka gane? Wannan kuma shine difa'un hatta la yakhsara kamal mawjud.
Na'am.
Wannan su ne motsi guda biyu na ɗan adam.
Na'am.
Imma li tahsili kamalin mafqud, imma li tahsini kamalin mawjud.
Na'am. Mawjudin. Na'am.
Kiyaye wannan kamala din, kar ya rasa ta. Mu ba da misali na urfi.
Na'am.
Mutum yana da wannan mariske guda biyar ɗin nasa.
Na'am.
Ji da gani da shinshina da ɗanɗanawa da taɓawa.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Wannan gaɓoɓi ɗin, duk irin juyin muzuru da za a yi da juyin waina, aka ce za a sa mutum ya yi asarar ɗaya cikinsu,
Sosai. To sai fa inda ƙarfin shi ya ƙare.
Na gode malam.
Kaga wannan litahsini kamalin mawjudin.
Mawjud. Duk abin da ya ga zai masa asarar hannunsa ko ƙafarsa ko idonsa ko kunnensa ko harcensa,
Na'am. Komi haɗarin shi zai tunkare shi ko.
Yawwa, duk irin gwagwarmayar da za a yi zai yi saboda ya kiyaye wannan kamalar, kada ya rasa ta.
Sosai. Sosai.
Duk irin murguzu da za a yi zai yi da shi. In kuma ya ga cewa wani arziki ne ba shi da shi, lafiya ce ba shi da ita, zai nema wa kansa lafiya.
Na'am.
Wani kyawu ne zai nema wa kansa, wani haƙorinsa ne zai gyara, wani gashinsa ne zai gyara, wuce yatsarsa zai gyara, ko ba menene dai.
Sosai. Na'am.
Ko ba haka ba?
Tunda shi yana kallon cewa kamala tana cikin haka nan.
Wannan kamala ta ce, yawa, na gode. Sai da haka za a yi ta gumurzu da shi.
Ko da ko ce a sai da gona kaza, a kamo bisa kaza a sai da.
Gwagwarmaya sosai. Shanu kaza a sayar.
Eh, me za ka ai wannan kwambata da ta cire nake so.
Zan tafi yawwa na son je asibiti a gyara min ita.
Na'am.
Saboda haka gida ne yake nema, mace ne yake nema, arziki ne, ko ma menene. In dai kamala ce, ya ayyana kamala ne, to shi ne sanadiyar motsinsa. Duk wata zufa da za kuma yana yi, ya takarta ƙasa da fartanya.
Mhm.
Wata kamala shi yake so ya riska.
Ita dai kamalan dai yake ƙoƙari ya riska.
Yawa, wahala yake iya gumi, amma ya san abin da ke so ya riska.
Saboda yana ganin kamala tana cikin ya samo ma kanshi abin da zai ci ba tare da wani ya jiya ba.
Zai sha. Ka gani? Saboda haka kada ya wulaƙanta.
Mhm.
Shi sai ya kare mutuncin kansa ne.
Sosai.
In mai hankali ne kenan. In kuma mai hankali ba, so yake more, so yake ci abinci mai daɗi ya more.
Sosai.
Ya shiga riga mai kyau ya more. Ya hau mota mai kyau ya more. Ya yi gida mai kyau ya more. Shi dai kawai ya yi abu.
Shi dai kamalan dai.
Yawa, ya abu wanda zai kice shi wannan moriya ce, abu ne mai kyau. Zai sa masa farin ciki.
Mm. Saboda ya kai ga Mhm, mhm.
Yawa, sa'ada. Da ƙarshen abin da mutum yake so. So yake ji daɗi a ransa.
Na'am.
Ƙarshen abin da mutum yake da jin daɗi a rai. Kuma abin da mutum yake gudu shine ɓacin rai, saboda an ka sace masa kuɗin sa, ransa da yake ɓaci.
Ɓaci shi kuma ai wannan wata kamala ce ya rasa.
Yau an ƙwace masa wata kamala. Sai ce to ai shikenan, kai ɗin kana nan da rayuwarka, ba wani matsala, shikenan. Sai ce a raina ya ɓaci.
Ka sake nemowa.
An sace min, raina ya ɓaci. An ƙwace min, raina ya ɓaci.
Kuma shi nan uwa ghadabiya za ta yi aiki.
Yau shi wannan ɓacin ran ne ba su. Saboda haka kaga Imam Hussein sai yake ce musu to da yake shi wannan da Habib ibn Muzahir, ka duba da yake ana wa man taba ala basiratin ana wa man taba'ani. Kaga shi Habib sai ya ba wancan wawan da ya ce eh lalle kai irin ka shikenan, ai baka fahimta din da gaske yake, baka fahimta din. Mun sani.
Kuma ba shi ya fara ba, shi Shimr ba shi ba ya fara wannan. Wancan mutane Annabi Shu'aibu ai haka suka faɗi.
Yawa.
Ya Shu'aibu ma nafqahu kaseeran mimma taqul.
Ba fahimta me yake cewa.
Wa inna lanaraka da'ifan min
Walau la rahataka
la rajamnaka wa ma anta alaina bi'aziz.
Me mutuncin ka a wurin mu?
Eh, ma nafqahu kaseeran mimma taqul.
Baka ba ma fahimtar me yake faɗi.
Saboda zukatan ne.
Ka gane?
Am ala qulubin aqfaluha.
Ko da annabi yayi magana alghaw fi, sai su yi lagu, sai su ta surutai. Annabi yana magana a ta surutu wai saboda kada a ji shi.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Har suna cewa alghu fi. Walghaw fi. Yawa. Wato haka ba mantiq, ba hujja.
Amma bari a yi ta kwakwazo da kuwa har a shagaltan da
To sai a ta wa hayaniya. Hayaniya.
Irin abin da suka so su ma Imam Hussein farkon hutuba.
Sun mishi ma sai sun mishi ma ya mutsawa, sannan suka yi shuru din. Sun masa ma.
Ce ba kwa jin kunya.
Kada ku shaurare shi, kada ku shaurari abin da ke cewa.
Ya Rasulallah.
Malam, magana nake yi. Magana har tana da abin tsoro ne? Magana ce. Sannan kuma ɗaukan ta ma ai ba dole ba ne ba. Mutum baya son gaskiya ta murɗa masa rai, baya so.
Kuma ita
Baya so ya gane cewa shi rago ne. Baya so ya gane cewa shi dolo ne. Baya so ya gane cewa shi ya bautar da kansa a kyauta a banza.
Kuma ita gaskiya tana da wannan ɗabi'an, sanda duk aka je ta za ta daki zuciya ne.
Yau. A wato shi ba so ma ya ji ta. Kada ta ɓata masa rai. Kada ya gano kansa shi yanzu rago ne. Sai yanzu shashasha ne.
Ya
Shi yanzu ba so. Ya fi so ma ya ɗauka shi yanzu gwarzo ne.
Ya yaudar kanshi.
Yawa yaudar kansa. Yaudar kansa.
Yaudaran kai ne.
Wannan shi ne yaudar kai exactly.
Ya Rasulullah.
Yaudar kansa.
To ai kuma ba abun da ma ya fi takaici malam, mutum ya rena maka shi hankali.
Haka? To akwai irin wannan.
Sosai.
Kada ku shaurara suwa ne, kada ku shaurarawa ne.
Ai nafsu abin da ake faɗi maulana.
A lokacin annabi an yi irin wannan.
So
Aka ce akwai wani iya nan a Makka iya magana, amma magana sa daɗi. In kana so ka tsira kada ka shaurare shi. Kawai sai ya ɗauki auduga ya sa a kunnensa. Ya zo ya ta ɗawafi a Ka'aba. Sai ga wani saurayi mai kyau gashi ya ta magana. Kawai da ya ce ta dama ina jin wannan shi ake nufi.
Bari in ɗan saurara.
Kada ya shaurara masa, ya dinga tafiya, ya sake dawowa. Ya ko sautin sa na nawa ne? Sai ce yanzu a ce na zo Maka. Na zo aikin haji. Na yi gama kuma an ce akwai wani iya ta da'awa, iya ta wata ƙarya cewa shi annabi dai kaza kaza.
Na'am.
Kuma a ce ban ji komai ba na tafi. Ce kai gaskiya ba zai yi ba. Kaga wannan mita ɗin ta cikin ran mutum.
Bari in ɗan ji. Na'am.
Yawa nan fudul ɗin sai ya cire ɗaya.
Shi ji me za a faɗa.
Sai ya ji abin da annabi ke faɗa. Ce ah, to akwai wannan magana tana da kyau. Wata daɗi. Da ya sake zagayo ya cire na biyu. Ya ji abin da annabi ke faɗa kuma ya yi imani ɗin.
Dole.
Dama su kuma abin da suke tsoro saboda matsafi ne. In dai ka ji maganar ka, in ka ji maganar zai tsafance ka. Kalma ce, magana ce. Mutum ko shi ɗan magana ne, magana ko hankali ce.
Sosai.
Ko ta yi macin da hankali ko kar ta yi macin da hankali. Shikenan. In ta yi macin da hankali ma'ana ta akwai ta a waje, gaskiya ce. In ba ta yi macin da hankali ba kenan babu ita.
Sosai. Babu ta, ba ta da tsari.
Kuma sannan babu dole a ɗaukan magana. Babu dole a ɗaukan magana.
Na'am.
In ka iya gano cewa kamala ce kan ɗauke ta, in ba kamala kan jefar da ita. In kai kamala a wurinka kamalar jiki ne, sai ga ana kiran ka zuwa wani aiki ne, akwai riba a cikinsa, sai ka yi.
Sosai.
In kuma kai kana kamala ita ce da jiki da ruhi ne, kuma ruhi shine akan gaba.
Na'am.
In kaga cewa ana kiran ka kan kamalar ruhi ne, stajibu lillahi wa rasul idza da'akum lima yuhyikum, sai ka bi.
Na'am. Da'akum lima yuhyikum.
To wannan sai yake ce musu to an aka samu ce bayan tunda kun ga duk wannan suka sai suka zama ba sa masa magana da muka suka yi shiru, ba sa masa amsa. Fa akhadhu la yukallimunahu Fanada, to sai ya kira.
Mhm.
Ya Shibsa bin Rabi'i, ya Hajjara bin Abjar kai, ya Qais bin al-Ash'ath, ya Zaid bin al-Harith, alam taktubu ilayya an qad ayna'at ath-thimar?
Mhm. Mhm.
‘Ya'yan marmarin bishiya sun nuna, wa akhdara al-janabu, ita gona kuma ta yi kore, ta wato ta shirya, ta nuna.
Sun nuna. Mhm. Mhm.
Wa innama taqdimu ala jundin laka mujannada.
Mm.
In ka zo dukan mu nan rundunar ka ne a shirye, rundunar wato sojoji ne a shirye, yawwa yawwa, a shirye suke.
Rundunar yaƙi ne waɗanda fida'iyun. Mhm.
Faqala lahu Qais ibn al-Ash'ath ma nadri ma taqul.
Na'am. Ya Rasulallahi.
Ayar da karanta ɗazu.
Mm. Ma nafqahu kaseeran mimma taqul.
Ma ta to nan ma exactly nafsin maganar ayar wannan.
Mm. Mm.
Ma nadri ma taqul.
Ba su ganewa.
Ba ma fahimtar me yake cewa. Ba ka fahimta ai kai raddin sa. Ba ku kuka rubuto min ba, ko ka fice a cikin wasiƙun kuka faɗi wannan maganganu.
Kuma
‘Ya'yan marmari sun yi lambu ya yi kore, ‘ya'yan marmari sun nuna. Mu kuma in ka zo mu kuma rundunar ka ne.
malam, mhm.
Ba ma fahimta.
Daidai wannan guri akwai wani ɗan ishara da ya kamata in muku.
Na.
Kun san waɗansu suna cewa waɗanda suka kashe Imam Hussein 'yan shi'an shi ne.
Nai.
To shi kuma gashi wannan cikin rundunar Yazidu fa yake.
Eh.
Ba ɗan shi'an.
Mana ɗan shi'a.
Kuma su suka rubuta risalan.
Eh. A dama masu muga cewa wai 'yan shi'a da sai kai wannan kawai wani magana jidali ne kawai, magana jidali ne.
Na'am. Wani na'am, kamar rashin sanin
Rashin san sauran mutanen Kufa su kaɗai suka zo Karbala.
kalla.
Mutanen Kufa a wannan lokaci ɗin yawan dukan su 'yan shi'a.
La.
Babu 'yan hawal Usmaniya a cikinsu.
Sosan gaske suna da yawa.
Lokacin da Rasul ɗin Imam Hussein alaihi salam, wanda Muslim ibn Aqil da ya zo, wa ya tura wa Yazid cewa ga Muslim ya zo Kufa?
Eh, Muslim bin Aqil. Mhm.
Amr ibn Sa'ad ne shi da mutanensa.
Na'am.
Su suka yi rubutawa Yazid cewa to fa ga Muslim ya zo yana kira
Abi Imam Hussein.
Imam Hussein. Wanda suka su ma shi'a ne.
Waɗanda suka yi abin nan
So mun ɗauka ma banda wanda aka ɗaɗɗaure
sosai.
irin su Mukhtar da shauransu. To mu ɗauka ma ɗan shi'a ɗin ne, ɗan shi'an Imam Ali ne a lokacin.
Hmm.
Ka gane? Ya kasa wa ransa.
Sai ya bi abin nan khaliyatud duniya fi a'yunihim.
So inda nake faɗa wannan ayar ta kafin suratul kafin ta kafin ayar kursiyu, inda aka ce duk mabiya annabawa da aka turo su daga bayan annabawansu sai da suka samu saɓani.
Hmm. Na'am. Faminhum man amana wa minhum man kafa.
Fa minhum man kafar, ba ce aka yi man taraka ba kaɗai ba, kuma akwai wanda ya ci gaba da imaninsa bayan annaba bucil cewa ya gaba ɗaya kafir cewa ya kuma sai me?
Hmm. Hmm. Na akwai wanda kuma shi butul cewa ma yayi. Wannan ma bayan manzon Allah ma.
Sannan kuma in ka zo irin wannan musu ɗin wanda yake sakhif, wanda yake sakhafa ce, ba wani wauta ne, sai mu ɗauka to ɗan shi'a suka kashe shi, to don me wasu suke kuka?
Na'am, mot.
Tunda su a wurin su kashen imam ɗinsu daidai ne. To ne yau masu ma mana su masu ce abin da aka yi daidai ne, sai su yi farin cikin wannan. Don me har yanzu suke baƙin ciki suna ta dukan kansu?
Mhm.
Abin da su suka yi shi.
Haka ake cewa.
Ka gane hau wato so suke kamar su mai da kamar irin Yahuda, a ce ai Yahuda sun kashe annabawansu, to kai ma haka ke.
Na'am, na'am.
Wanda ya musu wannan wahayin ma wawa ne irinsu, su ma kuma wawaye ne irinsa.
Kuma ya rena su ne ma.
Ya rena musu hankali mana, ya rena hankali.
Ya rena su ne, shi yasa naƙalto musu wannan.
Shi yake riƙe ba su irin wannan misali din, kamar Yahuda ne sun kashe annabinsu.
Mhm.
To ai kamata shi su yi farin ciki ko ci abin da suka yi daidai.
Sosai. Mhm.
Sai da ka irin wannan sakafa din ba ta lokacin wurin ta.
Na'am.
Sai suka ce mana da ma taqul. Sai walakin anzil ala hukmi ibn ammika fa innahum lam yaruka illa ma tuhib. Ka sauka ka bi umarnin daula da hukuma ta 'ya'yan baffanninka, in Allah da ba za ka ga sai abin da zai faranta maka ciki daga wurinsu ba.
Mhm.
Ka bi su kawai. Mu kawai yanzu abin da muke so a wurinka, ka miƙa wuya, ka yi saranda,
Mhm. Mhm.
ka bi gwamnati, ka bi hukuma kawai.
Ya bi Yazid.
Yawa kawai ka bi. Saboda wani dalili, saboda wani wacce hujja? Babu, kawai hakan nan kawai. Wannan ita ce gwamnati. Gwamnati kuma tana nufin ƙarfi, Kuma tana nufin dole a mata biyayya kawai. Da dalili ba dalili, dalilin kawai shi ita ce gwamnati, shikenan.
To fa.
Ka gane? Akwai gwamnati shar'iyya, akwai gwamnati ba shar'iyya ba, duk wannan ba magana mu ce ba.
Na'am.
Akwai aikin Allah, akwai saɓon Allah, akwai yardar Allah, babu duk wannan ba aikin mu ne ba. Allah ya kai ke so, Allah ba sa kai, ba ma magana Allah a cikin nan, ka gane ko?
Mhm.
Kawai akwai maganar mulki ne kawai ka bi. Akwai mulki da ƙarfi da soja. Shikenan kawai, ba wani magana Allah ya yarda, Allah bai yarda ba, Allah haka yake so, wannan mulkin sa ne, wannan tsarin sa ne, wannan dokarsa za a kafa ba dokarsa za a kafa ba.
Na'am.
Wannan ma ba sha'anin mu ne ba.
Mhm. Na'am.
Kaga tun kaga kyakkyawar kaucewar musulmi daga cikin tauhidin hakimiyya.
Na'am.
Kaucewar musulmi da kan tauhidin hakimiyya daga tun lokacin Muawiya ne.
Na'am.
Sai nuna cewa mulki wani abu ne daban. Ni ce musu daman ban mallake ku don ku yi sallah ba, ko don ku yi azumi ba, ko don ku yi azumi, ban yaƙe ku don wannan ba.
Mhm. Na'am. Mm.
Ban yaƙe ku don ku yi sallah ko ku yi azumi ko kuma ku fitar da zakka ba.
Kawai ya yi
Ni na yaƙe ku ne saboda in mallake ku.
sosai.
Kawai wannan shi.
Diktatoriya.
Kawai ni wannan shine aikina.
Na'am.
Inna ma harabtukum li ahkumakum kawai.
Na'am.
Saboda haka ku cire min addini daga cikin mulki.
Ku aje shi gefe ko ku yi abinku in kun damu da shi.
Ku ajiye min shi gefe. Inda za ku yi shi a shakhsi ɗinku ku kaɗai, ku ta dukan kanku, wannan ya ta rage muku.
Mhm.
Amma dai mulki dole a bi ni. In kun ce ba za ku bi ni ba sai da yardar Allah ko kuma sai da saƙon Allah ko kuma sai da umarnin Allah, to Allah haka ya so ni in yi mulki ɗin. Da Allah bai so in yi mulkin ba, da bai bar ni ne mulki ba. Tunda ko ya bar ni to ya so.
Mm.
Sai samuwar aƙida.
Ka gani sabuwar aƙida aka ƙirƙirowa ta jabr.
Yawa, yawa ta jabru.
Na'am.
Allah in ya so abu hakan zai faru.
Mhm.
Kuma su bai sai ya ce musu to ni ma musulmin da mutane, ni ma Allah ya so in saba maka. Ni ma bayan da zan yi. A ta wannan ba zai karɓa ba, sai ce aka saba wa Allah.
Na'am.
Shi in aka bi shi an bi Allah. Amma aka saba masa an saba masa, an saba wa Allah.
Amma kuma in aka saba mai kuma
Ya ka ce shi tun da jabir ne, to a can din ma zai iya zama jabir din ko? Ni ma haka Allah ya so in saba maka, zan yi.
sosai.
Me yasa ni na zama kafiri ka zama musulmi?
Sosai.
Wannan ba a yi. To ala kulli halin ma nafqahu ma taqul, ma nadri ma taqul.
Na'am.
Ala kulli halin fa qala lahu al-Husayn, sai ne yake ce masa wannan magana din, kaga ta gozantaka. Yace la wallahi la u'tikum bi yadi i'ta'a adh-dhalil wala afirru firar al-abid.
Mm.
Ni dai da kaina in miƙa wuya, miƙawa ta ƙasƙanci, ta wulaƙanci, wannan kada ku yi kwaɗayin ta wurina, ni banda ni a wannan.
Salamullah. Kuma abin da suke so fa.
Abin da suke so don mutane dama ya so suke su mai da ibadullahi khawala.
Mm.
Bayan Allah, maimakon su zama bayan Allah, so suke su zama bayan su su.
Mhm.
Yanzu ya ce duk lokacin da suka riski mulki wannan Banu Umayya din, duk lokacin da suka riski mulki sai sun mai da dukiyar Allah ta tasu ce a hannunsu, suna yin abin da suka dama, kamar ba ta Allah ba ce ba.
Mhm. Sosai.
Takhudhu malallahi duwala wattakhadhu ibadallahi khawala.
Na'am. Na'am.
Za su ɗauki, za su mai da kuma mutane bayan Allah, za su mai da su bayan su.
Na'am.
Dukiya ta Allah za su mai da dukiyarsu, za su ɗauki gurin Allah ne. Duk wata gwamnati kuma a yau haka take, inda ba ta Allah ba ce ba.
Haka za ka gan kawai
Yawa tana son talaka su zama bayanta, ma'aikatanta masu mata hidima ita.
sosai.
Arzikin ƙasa kuma ya zama nasu ne su,
Mhm.
ba naku ba. Shi ne sai yake cewa to ni dai a cikin 'yan adam ni gwarzo ne, ni namiji ne.
Na'am. Sosai.
Shi ko namiji baya bautar da kansa da kansa, ya kaskantar da kansa, ya bautar da kansa. Ni dai ba zan ba ku wannan bayarwar take ta kaskanci ba, zan yi ta ba. Kuma ba zan arce a guje ba gudun bayi.
Mm.
Ba zan gudu ba. Ba zan gudu ba. A tsaye nake kyam a wurina.
Ƙyam.
Malam kenan.
Mm. Haka hafizahullah.
Ni ba zan ba ku wuyana ba.
Mm.
Da zaɓin kaina? Ba a haifi 'yar macen da zai min wannan ba.
Sosan gaske.
Kuma in gudu in bar wannan area ɗin?
Wanda sunna ta maimaita kanta kawai.
Yawwa, ni na fi ƙarfin wannan.
Wanda har maƙiya mun ji da kunnenmu suna faɗin cewa El-Zakzaky ya gudu, waɗansu suka ce wallahi bai gudu ba, ai ba zai gudu ba.
Na fi ƙarfin wannan.
To kuma haka.
Ka gane? Na fi ƙarfin wannan.
Mm.
Menene?
Yo to ai ɗan gado ne.
Mutuwa ce? Yawa, mutuwa ce? Kana magana da mutuwa ne? Iri na ake tsoratarwa da mutuwa?
Wallahi.
Abil mauti tuhaddiduni.
Tuhaddiduni. Imam Ali kenan. Mutuwa? To ni wallahi san da nake wa mutuwa
Yace
kamar jariri ne da yake son mama mahaifiyarsa.
Wallabna Abi Talib anas bil maut min at-tifl bi sadi ummihi.
Ummihi. Mutuwa da nan da tace burin mu.
Wanda haka kuma me ake
Saboda mu a wurin mu wannan gangar jikin ba ita muke kariya ba.
Akwai wani abu da yake shine na asali.
Wannan ruhin sau muke har lokacin da zai rabu da gangar jikin nan bai bauta wa gangar jiki ba.
Har hazan ƙarshe.
Har ya 'yantu daga ita, har ya 'yantu. Mu ai mutuwa 'yantuwa ce.
Yanci ne.
'Yantuwa ce. Ku ne wawaye mutuwa take asara a wurin.
Kuma gangar jikin fa, ruhin zai yantu daga wannan gangar.
Yau zai gangu. Duk lokacin da muke zaune da wannan gangar jiki din, muna cikin fagen fama ne. Wannan yaƙin baya karewa sai lokacin da Allah ya rabuwar mu da wannan gangar jiki din. Muddin muna tare da ita, to muna cikin yaƙi.
Na'am.
Wannan ita ce Karbalan da kai tambayar ka ta farko.
Sosai.
Wannan shine wannan yaƙin da kana cikinsa.
Sosai.
Muddin kana raye ɗan adam a bayan ƙasa, kana cikin Karbala.
Duk ƙasan da ka samu kanka.
Duk lokacin da ka samu kanka a cikinsa, kana cikin Karbala. Har ka ga ka fita lafiya lau, baka bautar da kanka ba, ba a bautar da kai ba. Sai ga wanda ya dace ga bautar da kanka a wurinsa, wanda shine ubangijin da ya samar da kai daga babu,
Na'am. Na'am.
wanda baka isa ka fitar daga cikin mulkinsa ba. A kashe ka, a barka, an kashe kai ribar ka ce.
Sosai.
Wawaye masu tunanin maddi, masu tunanin gangar jiki, su ne har abada su a wurinsu lissafin mu ba ɗaya yake da su ba.
Na'am. So kullum ana lissafa ya za a yi ka je ka kai kanka inda za a kashe ka.
Lissafin ba ɗaya yake da su ba. Mu abin da yake riba ne a wurinmu, su asara ne a wurinsu.
Tabbas.
Mu abin da yake rabauta ne a wurinmu, yawa, su a wurinsu hallaka ne.
In hiya illa hayatuna duniya.
Mu abin da muke hankoro na tsirar rai, su abin da suke hankoro daban. Saboda haka ba za mu taɓa yin ɗaya ba ne ba, kuma tunaninmu ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Yawwa, ko mu jarrabawan ba mai wahala ba ce, mukan faɗi amsawarta.
Sosai.
Amma duk da haka mutum baya ci.
Na'am.
Duk da haka su masu tunanin mun ba su satar amsa.
Har sata ansa ake ba mutum.
Malam, sau nawa yana ba su satar amsa?
Sosai. Ai bai kirguwa.
Iya cewa wawaye, iya ce namun daji, dabbobi.
Yana ce ya ce musu lalle ku bari duk abin da za ku yi fa, duk abin da za ku yi ganganci kuke yi. Za ku ƙara za ku ƙara tumbatsa al'amarin nan ne.
Sannan ƙaruwanmu ne. Yawwa, za ƙaruwar mu kuke yi. Akwai linkin ɗin jarrabawa kamar wannan?
Kawai copy paste ne.
Ka ce mutum ga amsar,
Na'am.
amma da yake Allah ya rufe masa ido da basira, kamar wani ayar da karanta,
Wa hatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa.
ala sam'ihi wa qalbihi. Ka san saboda kunne shine farkon wurin jin magana, wurin jin gaskiya, kafin ma gani, kafin ma zuciya ta karɓa, kunne shi ke fara ji.
Na'am. Zuciya, na'am.
To wannan kunnen da yake ji sai ya toshe. Da ya toshe, zuciyar take ɗaukan ji din sai ta toshe.
Ita ma.
Idan ma da yake ganin gaskiya ga ta wara-wara a waje, shi ma ya toshe.
Faman yahdihi min ba'dillah.
Shi ne sai ya karanta musu, sai mu tsaya a nan wurin, sai ya karanta musu wannan ayoyi din.
Na'am.
Ya ce la wallahi la u'tikum biyadi i'ta ad-dalil wala afirru firar al-abid. Thumma nada, sai ya kira, sai ya ce ya ibadallah, ya ibadallah inni, ya kanta wannan aya, udhtu bi rabbi wa rabbikum an tarjimun.
Min kulli mutakabbir. Na'am. Wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarju wa in lam tu'minu li fa'tazilun.
Sai karanta wannan aya din, an tarjimun fa'tazilun. In ba tunda ba ku karɓi magana ta ba, magana ta ba ta da wani amfani a gare ku. To ai shi abu in ka kasa ɗaukar hukunci a kansa, ka kasa rinjaye gaskiyarsa, ka kasa rinjaye ƙaryarsa, me ya kamata ka yi? Ka tsaya.
Na'am.
Duk abin da ka kasa gano dalilinsa cewa gaskiya ne, ka kasa gaskata shi, sannan kuma ka kasa kawo dalilin da za ka ƙaryata shi, me za ka yi?
Na'am.
Sai kada ka ƙaryata shi, kada ka gaskata shi.
Ka yi tsaye gurin.
Yawwa, shi da shi tasdiq, shi hukunci kenan, yana buƙatar ka zama kana da dalili a kansa.
Na'am.
Kore shi ɗin ma shi ma sai da dalili.
Sai da dalili.
Karɓarsa sai da dalili, kore shi ma sai da dalili. Wannan shi adam.
Komi kana buƙatar ilimi a kansa.
Sosai.
In karɓa ne ko korewa. In ko ka kasa samu, to Allah ya ɗauke maka nauyi.
Na'am.
Allah ya ɗauke maka nauyi, sai ka tsaya ka ƙi karɓarsa kuma ka ƙi kore shi, saboda baka da dalilin duka biyun har Allah ya kawo maka dalili.
To da yake
Sai karanta masa wata aya ce an tarjimun, can kuma karanta ta aya anni ustu ne ita ma ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab.
la yu'minu bi Na'am.
Babbar matsalar ku kenan, babbar duka mai girman kai, babbar matsalar duk mai ji da kansa shine wannan matsala din. Mutakabbir ne saboda me? La yu'minu bi yawmil hisab.
Na'am. Muna godiya sosai malam, insha Allah. In muka dawo mun samu lokaci tsakanin wannan, insha Allah sai mu yi magana akai. Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, yanzu lokaci ne da za mu karanta saƙonni ko kuma kira. Akwai saƙonmu na farko daga wannan malamin namba 1368, yake cewa: "Salamu alaikum, don Allah ina so ku turo mini waƙoƙin juyayi na Malam Mustapha Umar kenan." To insha Allahu masu kulawa da wannan ɓangaren za su. To muna tare da wani malami bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramaka Allah ma Mustafa.
Barka malam, ya ƙoƙari, ya ibadodi, almajirinku.
Barka da sunana Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzon Allah.
Alkhairi ya isa ga fadar masoya manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ina ban san ko kuna ji na sosai ba, network din kamar muryanka yana
Sosai sosai ina jin ku Al'amin, sosai muna jin ku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Al'amin.
To bari zan ci gaba kawai da bayani.
Ahsant, ahsant.
Da farko ina isar da ta'aziyya na ne ga manzon Allah sallallahu alaihi
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Da sahibul asar wa zaman.
Ajjala Allah ta'ala
farajahu sharif.
Da Malam Zakzaki da kuma Malam Ahmad Yusuf Yashi.
Hafizahullah.
Na'am.
Na abubuwan da suka faru a Kaduna shekaran jiya.
Na'am.
Mu a ta mu na masoya manzon Allah muna Allah waje.
Na'am.
Kuma wato gazawa ne ga ita gwamnati. A ce a samu mutane raunana da mata, wanda ya saba ma hankali.
Sosan gaske.
Shi manzon Allah ya zo ne saboda tabbatar da adalci.
Na'am.
Saboda ya zo a taimaki waɗanda suke cikin rauni ne. Amma idan shugabancin da ake ciki yanzu a cikin ƙasar Najeriya, a maimakon a taimaki raunana, to masu rauni ne kuma ake zuwa a cutar da su. Allah wadaran wannan gwamnati gaskiya.
Amin, amin.
Kuma insha Allah ba da jimawa ba ita kanta gwamnatin sai ta yi nadaman abin da ta yi. Duk wanda yake da hannu a wajen zubar da jinin waɗanda ba su san hawa ba, ba san sauka ba, muna roƙon Allah tozarta su.
Ilahi amin, ilahi amin.
Insha Allah mallam. Allah ta'ala Allah isar mana.
Ilahi.
Ilahi amin. Mun gode.
Malam Al'amin, fadar masoya manzan Allah, muna godiya sosai.
Malam Mustapha, insha Allah ina muku fatan alheri.
Allah ta'ala ya sada mu da alkhairi ga baki ɗaya. Muna godiya sosai.
Amin, albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna godiya sosai. A madadin Malam Al'amin muna gaishe da dukkanin masoya manzan Allah na duniya ga baki ɗaya. To malam, sai saƙonmu daga wannan ɗan uwa yake cewa: "Assalamu alaikum." To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam malama, barka da warhakan.
Malam Mustapha, barkan ku da warhaka.
Barka malama, ya haƙuri ya su
Barkan ku da warhaka malam.
Barka, ya sunan malaman?
Malam Mustapha, ina taya mu juyayi da baƙin cikin abin da ya samu iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa
Allahumma salli ala Muhammad. Allah ya girmama ladan mu baki ɗaya.
Kuma muna ƙara godiya, Allah ta'ala ya ƙara buɗe, Allah ta'ala ya taimaka.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi.
Bayanan da Malam Ammar yake yi a gaskiya muna fahimta sosai, muna fahimta. Allah ta'ala ya ƙara masa basira.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ta'ala ya kuɓutar mana da jagoran mu Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah.
Hafizahullah wa ra'ahu, hafizahullah.
Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ta'ala ya sa tashi lafiya.
Muna godiya sosai malama, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci.
Habiba ne daga Iwari, jihar Taraba.
To malama Habiba, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To malam, insha Allahu mai wannan sako yake cewa assalamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi malam, muna godiya sosai. Sako ne daga Malam Abubakar Muhammad kenan, Lawali Zaria. Yana mika saƙon gaisuwan shiga Malam Ammar Almakki kenan. To insha Allah sai sakonmu daga wannan malamin daga Kano kenan, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. To malam, wa alaikum assalam wa rahmatullah, Allah ta'ala ya ba da. To muna tare da Muhammad Sani Bisalai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Aka maka labarka da warhaka.
Ina gajiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam.
Malam Bagarba, ina gaisuwa mai dimbin yawa, sannan ina ƙara mai gaisuwa ta ga Malam Ammar Almakki.
To malam, muna ansawa.
Fatan Allah Subhanahu ta'ala ya ƙara wa malam basira.
Ilahi bijahi Zahra.
Wato dan ina ƙara mana juyayin wannan al'amari na Ashura da muke a ciki, da fatan Allah subhanahu ta'ala ya girmama ladanmu.
Ilahi bijahi Zahra.
Bayan haka kuma wannan jawabi na Malam Ammar Almakki gaskiya ya ratsa ni sosai.
Na'am, Allah ya amfana da Na'am.
Na ji daɗinsa sosai. Wato musamman ma kamar wajen da ya yi magana ba su Sayyid Hafizahullah.
Na'am.
Inda su malam suke nuna cewa hakika shi malam Hafizahullah yake gawa irin azzaluman nan cewa shi bai ga wani ɗa da zai sa shi ya gudu ba. Ko juya mara baya ba.
Na'am. Sosai.
Ko ya sa shi ibar nan wata. Sai dai duk abin da za a yi mai a zo a yi mai, kuma malam ya tabbatar mana da wannan.
Sosai.
Dan ba za mu manta ba, a lokacin da ake waƙe a Zaria mun ji an kira daga Iran. Ana tambayar su malam Hafizahullah suna ina ne, su malam suka ce suna cikin gida ne. Aka ce to yanzu kuma malam ba za ku fita ce malam ina zai ce, malam ce yana cikin gida. Ya ce to wannan harbe harben ba, ya ce ina cikin gida ana harbin harben. Ce to malam ko ba, ya ce malam yake cewa mu mun dogara ga Allah.
Tabbas.
Allah kaɗai ya san abin da za a yi. To wannan abu ya ƙara jaddada mana, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Wannan ya ƙara nuna cewa haƙiƙa malam mujaddidi ne daga Allah. Kuma ya nuna mana cewa malam abin da yake faɗa mana da gaske yake faɗa mana da bakinsa da zuciyar shi zuwa ga Allah. Kuma wannan muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara kare mana malam. Kuma mu da muke almajiransa Allah ya ƙara mana sabati a bisa wannan kira da malam yake.
Ilahi.
Allah ya tabbatar da mu a kai.
Ilahi.
Fatan Allah subhanahu ta'ala ya kwato mana shi daga hannun azzaluman nan, ko suna so ko ba sa so.
Bijahi Zahra.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Allah saka da alkhairi.
To malam, da yake sakonninmu da suke da alaƙa da shirinmu kusan na karanta su. Ban san ba ko akwai dan jan hankali da za ku yi kafin.
Dan jan makira ya shigo, to Shikenan.
To da yake ga mashi shigo. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, ka rage sautin tibin ka sai ka ji mu ta waya.
Malam Mustapha Garba, ba ma TV a kusa, hayaniya ne kawai, ya ƙoƙari, ya lamura?
Alhamdulillah.
Sani Mu'azu ke magana, malam.
Muna godiya Malam Sani Mu'azu, ya ibadodi?
A gaishe min da Malam Ammar, a masa fatan alkhairi da gaisuwa ta musamman.
Malam Ammar yana ansa wasu.
Da fatan Allah ya ƙara ma jagoran mu lafiya, ya taimaki yan uwa, ya ƙara masu istiqama da tsayuwa da sabat.
Bijahi Zahara salamu
Duk da dai ban kalli me ake yi ba dai, amma dai na san topic ne dai akan magana dai guda ɗaya. Kadiya ce dai kadiya Ashura.
Na'am.
Tabbas haka
Haka ne.
Kuma alhamdulillahi da ya kasance mu dai abu guda ɗaya ne shi ake tattaunawa a kai.
Kamar yadda Malam Ali Bakin Ruwa yake magana cewar babu wani gida da ya kamata ya illa gidan Annabi Muhammad.
Tabbas haka ne.
Idan kuma akwai wani gida da ya kai gidan Annabi Muhammadu, to muna cigiyansa.
Babu shi.
A nuna mana gidan.
Sosai.
Muna cigiyansa, Malam Musa.
Muna cigiyarsa sosai.
In akwai.
In akwai a nuna mana, haka ne.
Shine ya kamata.
Sosai, haka ne.
Sosai, malam.
Haka ne.
Saboda ana yanzu abin da aka nuna mana, ana sacrifice akan duniya, ana sacrifice akan abin da za a ci a duniya, akan abin da za a samu a duniya. Amma shi gidan manzon Allah ba a sacrifice a kansa.
Na'am.
Sam, sosai makwa.
Yau ta kai ta kawo kowa yana da yancin ya abin da yake so, ya sha giyarsa, ya zinarsa, ya yi satarsa, ya yi fashinsa, ya rashin kunyarsa, sai ya zauna lafiya.
Sosai.
Amma kana buɗe baki ka ambaci zuriyar gidan Annabi Muhammadu, ka zama mujiya a cikin dabbobi.
Sosai.
Tabbas.
To idan mutum ya tashi yana tunanin to in ya koma zuwa ga Allah ya je lahira, yana tunanin akwai wani maɗaukaki a lahira ne sama da Annabi Muhammadu?
Babu.
Idan kiyama ta tsaya, mutane suna tunanin cewa akwai wani mutum a gaban Annabi Muhammadu idan ba zuriyarsa ba tashin farko?
Babu su.
Amma dai ga al'umma ana ta lallamunta, ana ta lallamunta, ana lobi din ta karɓi wannan abu, tana ta ƙi. Allah ya sa mu dace, mai rabo zai gane. Malam Ammar, Allah ya taimake ku ya tsara muku
Ilahi. Haka ne. Haka ne.
Malam Sani Mu'azu, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya haskaka zukatan al'ummanmu su haskaka da hasken ahlul baitin nubuwa su gane gaskiya. Insha Allah. Malam, ga wani, to muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, kuna tare da Mahdi Isa Waziri daga Zaria.
To Malam Mahadi, barka da warhakan.
Muna yi ma Malam Mustapha da Malam Ammar jajen wannan rana.
To Allah ta'ala ya girmama ladanmu.
Allah shi girmama ladan.
Mutuncin iyalan gidan manzon Allah a Karbala.
Na'am.
Sosai.
Na ce ina son ba da sako ga waɗannan azzaluman hukuma.
Na'am.
Malam, muna jin ka, bismillah.
Su gane cewa kamar yadda Malam Zakzaki ke faɗa, barazanar mutuwa baya ƙara mana komai dakewa.
Na'am.
Kuma insha Allah daren duya muna tare da wannan al'amari na Imam Hussein, kuma muna fatan Allah ya tabbatar da mu bisa tafarkin Imam Hussein alaihi salam.
Sosai.
Na'am.
Su kuma azzalumai su jira ƙarshen su, kuma insha Allah sai sun yi mummunan ƙarshe. Da fatan Allah ya karɓi shahada yan uwanmu da suka yi shahada, Allah ya tabbatar da mu.
Ilahi.
Ilahi bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Ilahi amin.
Malam Mahadi, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada.
Tunda mu mabiyan wannan imam din ne da yake cewa ni ba zan baku da hannuna ba baiwar bayarwa, ba zan sallama kaina ba sallama kaskanci. Mu ma mu koyi muke da Imam Hussein. Mu ma ba za mu ba azzalimai kasu yi wannan mafarki din.
Sosan gaske. Ya zamanto rusuna
Ba za mu miƙa musu wuyan mu miƙawa haka ta kaskanci ba.
Har abada.
Su suwaye?
Gaskiya. Muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barka da warhaka.
Sunana Ibrahim daga Kaduna.
To Malam Ibrahim, barka da shigowa.
Yawa, ya aiki?
Alhamdulillah, kwana biyu, ya ibadodi?
Alhamdulillah.
To.
Ina son ƙara ɗan tsokaci ne akan batun abin da malam ya ce na cewa su ba shi'an Imam Ali suka kashe mutanen, suka kashe wannan Imam Hussein.
Alaihi salam.
Na'am, alaihi salam.
Abin da tarihi ya nuna gaba ɗaya shine su mutanen Kufa.
Na'am. Na'am.
Su shi'an Imam Ali.
Dukan mutanen Kufa haka tarihi ya nuna.
Dukansu?
Tarihi ba ma na musulmai ba, na ko wanda ba musulmai ba duka za su faɗi wannan.
A'a, na musulmai dai Na musulmai ya kamata.
Dukkan wanda ya san tarihi. A dukkan ma jam'u gaba ɗaya jam'u an san cewa su shi'an wannan Imam Ali.
Gaba ɗayan mutanen Kufa.
Kuma a maganan da ake cewa wasu sun zo wurin, ce duka duka mutanen Sham mutane 20 ne kawai. Kuma wannan mutanen nan da ake magana ko ake cewa wai wannan ana yi musu kazafi ne ko ana ganin kamar ba su suka kashe ba. Zainul Abidin da ya shi ya faɗi wannan maganan da ya ce.
Kukan me suke yi bayan su suka kashe mahaifinsa?
Na'am.
Wannan tabbas abu ne wanda tabbaci ne, kuma mu ma muna tsine musu. Muna tsinewa duk wanda ya kashe shi da wanda suke sa hannu a ciki. To har da su mutanen Kufa mu su ma muna tsine musu. Haka muke so kuma ku riƙa yi.
To mu ma mun tsine musu.
Ba wai a riƙa wani tawili ba, ko kuma a wani tawili ko a ce a'a in ana tunanin kaza ko ana tunanin a'a, har da su su ma ku tsine musu. Yanda za ku ce
mu dama muna tsine ma makasan Imam Hussein.
Mu muna tsine musu, kuma muna tsine wanda ya yarda da aikin su da wanda ya murna da abin da suka yi har zuwan tashin kiyama, duk mu muna tsine musu albarka.
Haka muke so. Kuma wani littafi malam yake karantuwa daga? Ina so in sani.
A Tabari ne.
Tarihu Tabari.
Tarikh Tabari, ahdasul am 61.
Shi ma Tabari muna ganin cewa yana ɗauka ne daga wannan Abi Mikhnaf na wannan Maktal Hussein. Shi ne ainihin source ɗin shi muke gani.
Sosai.
So kuma shi wannan Abi Mikhnaf ɗin shi ma kan shi muna da akwai an sa cewa shi ana zargin shi da ƙarya.
Sosai. Akwai tambaya ɗaya da nake so ima Malam Ibrahim kafin.
Kuma wannan littafi ai mun tambaya.
Yauwa, na gode da ka bani dama. Shi maganar da kai kace dukkanin mutane 'yan Kufa 'yan Shi'a ne, a wani littafi kan nakalto wannan?
Ba wannan ba, in ka sa 10% ka cire ko percent 1 ko percent 2, duka wannan ba
La, yanzu ai la, ba shi ba.
Tasiri.
Afuwan malam. Afuwan Malam Ibrahim.
Mutanen
Malam Ibrahim.
Afuwan Malam Ibrahim.
Kowa ya san Shi'a Ali ne.
Afuwan Malam Ibrahim.
Shi Ali, shi Sayyidina Ali.
Afuwan Malam. Afuwan Malam Ibrahim.
Mutanen gurin ba Shi'a ne.
Saurara Malam Ibrahim, mu yi magana ta ilimi da hankali tare da dukkanin girmamawa.
To ai shi a cikin littattafan duka
Na gode, na gode.
Abi Shaiba, in ka duba cikin wannan mai ake kiran shi cikin tarihi Tabari din da yake magana duka ya nuna cewa mutanen Kufa su Shi'an.
Tarihu Tabari a wani ɓangare? Yanzu ka karanta mana gun sai ka haska mana.
Dubawa kowane wannan.
Malam Ibrahim.
Ban riƙe feji ba, ban riƙe feji ba, balle in ce maka na riƙe feji.
To yanzu shikenan, tunda yanzu magana ne kai bisa
Tunda ta kai kake magana, sai ka je sai ka riƙe sai ka zo kai magana. Da Allah Malam Ibrahim, da Allah.
Malam Ibrahim, mu mutunta.
A'a, no, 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 wannan jadal ne kawai wanda ba shi da ma'ana. Na la la, Malam Ibrahim, Malam Ibrahim, muna mutunta ka kuma muna mutunta hankalinka, sai ma kai sai ka mutunta hankalinmu, ka mutunta hankalin masu kallo, masu saurare.
Ya kamata yanzu tunda ka ce dukkanin
ba san rai ba ne da ra'ayi ba kawai ka ce ni wannan muna zargin sa, wancan ya mana, wancan bai mana ba, wancan kaza, ba ka ake karatu.
Ya kamata tun da ka ce a littafai tarihi sai ka ce littafi kaza kamar yadda muke
amma ka dinga haka dan itlaqatul musallamat, alhalin kuma magana ka ba haka take ba. Magana ka ba haka take Na alaka daina itlaq.
ba sanadi. Magana ba sanadi, mu ma muna tambayan ka, ka kawo sanadin su. Kuma da ka kawo
wannan, mun fi ƙarfin wannan lokacin yanzu, mun wuce wannan time din da za mu ce tunda duk maganar da muke muna yin ta musnada.
Na nuna maka cewa shi Tabari da wurin da yake ɗauka cewa shi ma makaryaci ne.
To shikenan, ko ma wurin ka makaryaci ne, mu ma haka za mu iya cewa.
Ka riƙa kawo sanadi, it's not shine komai.
Itlaq shine komai? Itlaq da kake yi shine komai? Wannan ra'ayi kake faɗa, ba isnad.
Shi Malam Ibrahim, tare da dukkanin girmamawa, ita kamar yadda kowa ya gani bahasinmu muna yi, mukan kawo ga inda muka ce ko a littafi kaza.
Mukan karanta.
Yawwa, to shi ma ya kamata a lokacin da zai faɗi. Wannan shawara nake baka min babil ukhuwa. Ya kamata Malam Ibrahim, a matsayinka na duniya take sauraren ka kuma ɗalibin ilimi, wannan sahafa ne ka zo ka ce gaba ɗaya an yadda, amma babu dalili a wani littafi baka kawo.
Akalla gaba ɗaya ɗin da ya ban da mu a cikinta.
Eh to, ya ce gaba ɗaya Ya kamata ne sanda muka yi kuka irin wannan magana Malam Ibrahim, tare da girmamawa, sai zamanto an faɗi a littafi kaza, kana faɗi daga nan ga za mu iya bincikawa in ta tabbata.
ban da mu a ciki.
Daga nan ciki za mu bincika littafin da ka faɗi. Muna godiya sosai Malam Ibrahim.
Muna fatan
Allah ta'ala ya ba da ladan wannan mudakalan da ka yi, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode sosai.
Sannan ina so in masa ɗan ƙaramin ƙari ne.
Na'am.
To su Wahabiya da suke ƙoƙarin su nuna cewa mutanen Kufa gaba ɗayan su 'yan Shi'a ne.
Muna da
Kuma sai mai in suka zamanto 'yan Shi'a ne suka kashe Imam Husaini misali?
Muna da wani bisa layi kafin.
Ina so in ga me natija din.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malama, barka, muna jinki.
Ina kwanan ku, Alwilaya TV.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ina gaida Malam Mustapha, sannan ina gaida malami na babban bako Malam Ahmad Almakki.
Muna ansawa, Allah ya saka da alkhairi. Ya sunan malamin?
Sunana Zinatu Muhammad Nur.
To muna godiya Malama Nuratu.
Allah saƙa wa malam da alkhairi. Allah biya masa bukatarsa.
Ilahi.
Shi kuma wannan Malam Ibrahim ɗan Malam Mustapha, ko kun san bashi da hankali, ko kun riga kun sani, amma muna ƙara ba wa malam haƙuri don abin da yake yana ɓata ran mutane, yana ɓata ran masu kallo wallahi.
La malama, yana da haƙƙin shi.
Sam ba shi da ɓacin
Tunda ya ji an taɓa abin da yake karewa, to kuma ya kamata ya zo ya gwadi bajintar shi.
Hadda akalla mun ribace shi ya tsina wanda suka kashe Imam Husaini, ba kamar babban malamin sa ba.
Na'am.
Ibn Taymiyyah shi yana cewa dukkan abin da Imam Husaini bai yi shi daidai ba, kuma bai ci ma ribar fitowar tasa ba.
To kenan.
Akalla malamin sa yana faɗin haka.
Sosai, haka ne kam.
Amma shi tun da ya zo ya tsine wa duk wanda suka yi wa Imam Husaini kisan gilla a matsayin su shi'a, masu tunani da 'yan shi'an Kufa ne, to yayi, mu ma muna jin daɗin haka din.
Na'am.
Akalla mun dan sauko da shi hawa ɗaya.
Na'am.
Haka ne kan malam, amma gaskiya Malam Ibrahim yana ɓata mana rai sosai wallahi. Abubuwan da yake babu kyau.
La Ya kamata shi Malam Ibrahim, muna jin daɗin kiran shi, amma dai ya kasance kira ne na ilimi da hankali.
Bai kamata ba, bai kamata ba. Bai kamata ya ɓata rai ba. Muna jin daɗin bugowarsa.
Muna godiya sosai malama.
Hadda akalla ilimin sa san ransa ne.
Allah ya bada
Allah saka da alkhairi malam.
Muna godiya.
Allah saka da alkhairi.
Muna godiya sosai malama.
Muna godiya.
To ina jin malam suna ce mana kaman lokacin shirin ya ƙare, insha Allah.
Lokaci ya riga ya yi.
Insha Allah zai kasance kenan gobe Malam Ibrahim sai ya je binciko gun, in muka zo sai ya kira mu, sai shi faɗi mana kamar yadda ya yi wannan da'awa gaban masu kallo, ya zo ya tabbatar.
Yawwa.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan wannan bahasi na Hasken Shari'a ya ƙayatar ya amfanar. A madadin babban bakonmu Sheikh Ammar Almakki ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.